Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa da ku ta cikin shirin rahotanni na musamman daga shafin jaridar Inda Ranka, wanda a wannan mako ni Fadila Mahmud Kwajale zan jagoranta. A cikin rahoto na musamman a wannan lokacin za ku ji cewa gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago ya buƙaci gwamnonin arewacin Najeriya su sake duba tsarin ilimi na yankin ta hanyar rungumar Hausa a matsayin harshen koyarwa na farko a makarantun yankin. Gwamnan ya kuma ce akwai buƙata a koyar da yara Turanci ya zama a matsayin wani darasi maimakon zama harshen koyarwa a makarantun firamare da sakandare a faɗin arewacin Najeriya. Bago ya ce rungumar harshen a matsayin harshen koyarwa a makarantun arewacin Najeriya na iya ƙarfafa harkar karatu tare da bunƙasa yawan shiga makarantu da inganta fahimtar darussuka ga ɗalibai. Kan wannan batun ne ya sa jaridar Inda Ranka ta jiyo ta bakin wasu daga cikin ɗalibai na firamare da sakandare wanda suka bayyana cewa wannan abu ne da zai taimaka wa ɓangaren karatun nasu.
Eh, gaskiya dai wannan maganar da ya faɗa tana da amfani sosai. A shi yasa zaka ga ƙasashen nan irin su China, India da ragowar ƙasashe masu ci gaba, developed country, zaka sun fi mu ci gaba nesa ba kusa ba, saboda suna magana ne da yaren uwa. Kuma duk inda aka ce ana koyar da kai da yaren uwa, duk rashin ganewa ka, insha Allah wannan abun ba zai gagara ba, zaka gane. Amma idan aka ce da wani yare ne, sai ka fara koyar yaren sannan kuma zaka gane abin da ka ake faɗa ma. Shi yasa gaskiya za mu dinga shan wahala sosai.
Zai taimaka mana sosai wajen fagen karatu sosai, kamar mu da muke 'yan sakandare haka da kuma 'yan firamare ma dai, saboda harshen mu na Hausa, gaskiya abin zai taimaka mana wajen fagen karatun mu.
Eh, gaskiya mu wannan abu ne mai kyau wanda zai taimaka arewacin Najeriya da mu 'yan sakandaren yanzu.
In aka koma karatu da harshen Hausa, to gaskiya za a fi fahimtar karatu gaskiya. Amma kuma ta ɓangaren Turanci gaskiya dai zai ɗan ba da matsala, saboda ko an tambaye ka da wani abin haka ba za ka gane ba gaskiya.
Ni dai gaskiya gara a koma yi wa yara da Hausan, sabida ni kaina ba gane Turancin nake yi ba. In aka koma yi da Hausan za mu fi ganewa.
Comrade Salisu Gambo Detol ɗan gwagwarmaya ne kuma mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum cewa ya muddin akwai hakan to la shakka Najeriya za ta yi gogayya da manyan ƙasashen duniya a fannin kimiyya da fasaha.
Wannan abin da gwamnan jihar Neja ya kawo abu ne mai kyau, domin idan har aka yi haka, to in Allah ya yarda za mu yi gogayya da manyan ƙasashe na duniya na fannin kimiyya da fasaha. Yanzu abin da zai baka haushi da takaici, waɗannan ƙasashe da suka yi mana mulkin mallaka guda bakwai da suka yi wa ƙasashen Afirka guda 54 mulkin mallaka tun lokacin da aka yi Berlin Conference a Germany a 1884. Ƙasashe guda bakwai nan za ka ga cewa da Birtaniya da Faransa da Germany da Portugal da Spain da Belgium da Italy, za ka ga duk ƙasar da ka shiga a Afirka in dai sun mata mulkin mallaka to tana amfani da wannan yaren nasu ne. Shi yasa za ka ga cewa an bar ƙasashen Afirka a baya wajen harkar koyo da koyarwa ko kuma harkar kimiyya da fasaha. Amma akwai ƙasashe da suke a nahiyar Afirka wanda suke amfani da yarukan ƙasashensu kamar Somalia da Burundi da Rwanda da Bosnia da Tanzania da Lesotho da Switzerland da Madagascar, su ma duk suna amfani da yarukansu ne na ƙasar. Amma idan ka duba irin manyan ƙasashe wanda ake tunani cewa ƙasashe ne masu ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, za ka ga irin su Najeriya, za ka ga suna amfani ne da harshen Ingilishi, wanda muke gani hakan shine ya kasa barin mu ko kuma ya kasa barin kimiyya da fasaha ta ɗore a cikin ƙasar mu wajen ƙirƙira.
To dukkanin kan batun ne mun zanta da Dr. Magaji Ahmad Gaya, wanda malami ne da ke koyarwa a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi sashen koyar da harshen Hausa, cewa yayi yin hakan abu ne da zai bunƙasa ilimin, har ma ya ƙara da cewa abin da gwamnan yayi ɗorawa yayi daga inda suka tsaya.
Wannan gwamnan Neja dama ya ɗora ne daga inda muka tsaya. Dama ala kulli halin mu dama 'yan arewa, malaman makaranta musamman waɗanda suke koyar da harshen Hausa, to an zo gurin. Dama mu tunanin mu kenan. Kuma duk ƙungiyoyin da ake kakkafa na bunƙasa harshen Hausa ko kuma koyar da harshen Hausa, to mu dama tunaninmu, hasashenmu, mafarkinmu, addu'anmu shine a zo gurin. Kuma alhamdulillah ga da Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya kawo wannan gwamna ya fara furta da bakinsa. Duba da cewar ai dama harshen Hausa shine ya mamaye ya karaɗe arewacin Najeriya. Kai ba ma arewacin Najeriya ba, har ma ya naso wani sassa na Najeriya. Saboda haka mu dama alhamdulillah haka muke buƙata. Domin me? Idan ka duba za ka kasancewa a yau harshen Hausa ya karaɗe, ya mamaye duka ma ba ma harshen Hausan ba a koyarwa ba, a'a ma'amala ma, wala Allah tafiye-tafiye, kasuwanci, sana'o'i da dukkan waɗansu al'amura na zamantakewa da harshen Hausa ne. Saboda haka idan aka duba misali za ka ga harshen Hausa inda harshen Hausa ya shiga a gidan, to ina mai baka shekara 1, shekara 2, Allah ya yarda wannan harshen ya Ɗaya mamaye sauran harasan da ake amfani a wannan gidan.
Masana da dama dai na ganin cewa muddin aka fara amfani da harshen Hausa a makarantu, to hakan zai rage yawan fargaba ga ɗalibai yayin rubuta jarabawa, tare kuma da ba su ƙwarin gwiwa wajen ƙirƙira da sauransu. Ƙarshen rahoton kenan a wannan makon, sai a tara wani makon domin jin mu da wasu sabbin rahotannin. Ni Fadila Mahmud Kujile da na gabatar daga shafin Inda Ranka nake cewa saduwar alkhairi.